Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda zaka canja ma kowane irin hoto background. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ni ne naku Usman Usman. Sannan a yau bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka canja ma kowane irin hoto background, kuma zaka iya haɗa hoto biyu, uku a background ɗaya, za a ga kaman a waje ɗaya aka ɗauka. Sannan yadda zaka cire ma hoton background, sannan ka canja mai background. Misali, yanzu kuna gani a YouTube wasu za su haɗa hoto sai ga mutum da ƙaton kai, ko kuma za ka ga mutum ɗan ƙarami haka amma gashi nan da ƙaton kai, ko kuma za ka ga an haɗa hoton mutum da budurwa haka, ko an haɗa hoton shi da wani, za a ga gashi nan an haɗa hoto amma kuma ba tare suka ɗauki wannan hoton ba. To a yau bidiyon zai nuna muku yadda za ku haɗa hoto, yadda za ka cire ma hoto background first, sannan zan nuna muku yadda za ka haɗa shi da wani hoton ta hanyar amfani da wayar Android. Ba tare ɓata lokaci ba dai, ko kuma ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je in nuna muku yadda za ka haɗa wannan hoton. To ‘yan uwa, a wannan bidiyon za mu yi amfani da application ne guda biyu. Na farko shine Background Eraser, na biyu kuma shine Photo Layers. Amma da farko bari mu fara shiga zuwa Background Eraser. Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai kawo ka, sai ka taɓa nan inda aka rubuta "Load a photo". Kana taɓawa zai kawo ka cikin hotunan ka, sai ka zaɓi wanda kake so. Ni yanzu bari in zaɓi wannan. Kun ga na zaɓa, zai baka damar kai cropping ɗin shi, za ka iya yanke shi ka rage mai tsayi ko kuma ka rage mai faɗi. Amma ni bari zan ɗauke shi complete, zan ɗauke shi gaba ɗaya. Idan na ɗauke shi gaba ɗaya, sai ka taɓa nan sama inda aka rubuta "Done". Kana taɓa zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan, wannan na farkon da kuke gani mai alamar star ɗin nan shine ake kira da auto. Idan ka taɓa shi za ka zaɓi iya adadin yadda kake son ya ɗiba. Idan ka zaɓa, za ka zaɓi inda kake son ka cire. Misali, idan irin background ɗin kusan kala ɗaya ne, idan kala ɗaya ne, misali yanzu kun ga wannan rigar da ke jikina, kun ga gaba ɗayan ta fari ce. Kawai ina matso da shi saitinta na saki, to zai cire rigan gaba ɗaya. Kun gani gaba ɗaya ya fitar da rigan. Nan kuma za ka taɓa ne domin ka duba ka gani, zai mai da bayan hoton, zai mai da shi baƙi haka mara background, yanda za ka gane cewa eh, akwai wani abu a jiki ko babu. Yanzu misali idan na taɓa shi, kun gani zai ɗan nuna min dishi-dishin farin rigar, amma gashi nan wannan abun ya cire ta. Idan kuma ka yi mistake kana son ka dawo baya, misali kana son ka goge wani waje da baka so kuma kana son ka dawo da wajen, za ka taɓa wannan 'yar alamar, wannan alamar wadda ta yi kaman ta nuna back ɗin nan. Kana taɓawa, kun gani ya dawo min da riga ta normal. Wannan kuma shi kuma inda aka rubuta magic, shi ma mai alamar ƙaramin star ɗin nan, idan ka taɓa shi zai baka wannan zaɓin. Misali yanzu kun ga nan hotona ne, bari in taɓa nan inda aka rubuta zooming ɗin nan, bari in yi zooming ɗin hoton ku gani. Idan na yi zooming ɗin shi, misali nan fuska ta ce, nan kuma irin bayan hoton ne haka. To idan na taɓa wannan magic ɗin, idan na zo kusa da fuskata haka, to iya wannan gefen zai ke cirewa. Kun gani gashi nan yana cire shi a hankali, sannan kuma baya taɓa fuskata. Ko da na matso da shi jikin fuskata, kuna gani baya taɓa fuskata, sai dai ya cire iya wannan abun. Ko da jikin rigar ne na zo, kun gani sai dai ya cire iya nan gurin. Sannan idan kuma wannan manual kenan wanda asali mutane suka fi sani, wanda ake cire background da shi, wanda idan ka taɓa haka kawai a nan, idan ka taɓa za ka iya ƙara mai girma ne, sannan za ka iya mai da shi ɗan ƙarami. Yanzu bari in ƙara mai girma. Kawai idan ka taɓa, idan kana yawo da shi, duk inda ka matsar da shi wajen zai cire kawai shi.
Aikin shi kenan kawai, duk inda ka matsar da shi nan zai goge kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya taɓa zooming, kai zooming ɗin hoton, za ka iya ƙara mai girma sannan ka rage mai. Sannan sai nan inda aka rubuta repair ɗin nan. Repair kuma shi kuma misali yanzu bari in dawo manual dai. Idan na dawo manual, idan ko kuma bari in dawo manual, in na dawo manual misali nan jikin rigata haka, kun ga na goge, to ba na son in goge wajen. To ta ya zan dawo da shi? Sai kawai ka taɓa repair ɗin nan. Kana taɓa repair, duk inda ka goge kawai kana yin zane a kai, kun gani kawai zai dawo da duk inda ka goge, ko ina ne ka goge zai dawo da shi. Kun gani ko ina ya dawo da shi. Yanzu bari in cire background ɗin wannan hoton ku gani. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan na gama cire mai background. Za ka iya zooming ɗin shi, gashi nan ko ina za ka ga an riga an cire background ɗin ko ta ko ina. Sai ka taɓa nan inda aka rubuta done. Kana taɓawa zai kawo ka nan. To nan kuma za ka iya yin smooth ɗin gefe-gefen hoton. Za ka iya zaɓar number 2 ko 3 ko 4 ko 5. Duk wanda ka zaɓa, adadin yanda ka zaɓa yanda zai ma smooth ɗin gefen hoton. Amma yanzu tun da wannan hoton mutum ne muka cire ma background kuma mun cire shi daidai yanda ya kamata, ba ma buƙatar wannan smooth ɗin gefen. Kawai bari mu dawo da shi 0 kawai yayi. Idan ka dawo da shi 0 sai ka taɓa nan inda aka rubuta save. Kana taɓawa kawai zai searching, zai yi ma saving ɗin hoton a cikin wayarka. Yanzu sai ka taɓa nan inda aka rubuta finish. In kuma za ka iya komawa ka cire wani waje daga hoton, misali za ka iya komawa baya. Idan ka dawo misali a ce za ka ciro kan hoton misali, za ka iya kawai ka dawo sai ka taɓa misali, bari mu zaɓi auto kawai. Idan ka cire nan sauran kuma sai ka zaɓi manual kawai, sai ka goge sauran jikin hoton. Ko kuma duk ma yanda kake so, idan kana son ka sake yin editing ɗin shi ne. To yanzu misali kun ga mun sake cire kan wannan hoton, muna taɓa done sai mu taɓa save. Shikenan kun gani iyakan ya cire mana, sai mu taɓa finish. Muna taɓawa shikenan mun gama. Idan kana so za ka iya ɗora wani hoton ka cire mai background. To 'yan uwa, yanzu kun ga yadda ake cire ma hoto, duk wani hoto background. Yanzu mu je zuwa application na biyu wanda za ka canja ma hoto background, ko kuma yadda za ka sa ma kowane irin hoto background, ko kuma ka haɗa hotuna. Yanzu mu je zuwa application na biyu wanda gashi nan kuna gani, bari mu je zuwa cikinsa. To shi ma wannan application ɗin kuna gani idan ka buɗe shi da farko wannan fuskar zai fara kawo ka. Sai ka taɓa nan inda aka rubuta load a background image. Idan ka taɓa zai kawo ka zuwa cikin hotunan wayarka. Za ka zaɓo inda hoton da kake son ka ɗauka yake. Amma hoton background ɗin za ka fara ɗorawa kafin hoton da za ka ɗora a sama. Misali bari mu zaɓi wannan, ni na riga dama na zaɓe shi, shi zan sa. Wannan hoton za ka yi cropping ɗin shi yanda kake so. Idan za ka rage mai tsayi ne, in kuma za ka ƙara mai duk yanda kake so za ka rage shi. Yanzu misali bari mu rage mai tsayi. Kana ragewa kawai sai ka taɓa done. Ko kuma a nan ƙasa za ka iya zaɓar shape ɗin hoto, za ka iya zaɓar 9:16, za ka iya zaɓar 3:4, za ka iya zaɓar 1:1, za ka iya zaɓar 4:3, za ka iya zaɓar 16:9. Duk wanda kake so. Kun san dai wannan shape ɗin hotuna ba sai na yi bayanin su ba, kun sani saboda lokaci. Kawai sai ka taɓa done. Kana taɓa done kawai zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan sai ka taɓa inda aka rubuta add image, gashi nan a sama add image. Kana taɓa Zai kawo ka cikin hotunanka, za ka zaɓi hoton da za ka sa. Yanzu bari in zaɓi wannan hoton da na cire ma background. Ina zaɓar shi, zai kawo ni nan. Shi ma za ka iya zaɓar mai shape. Misali, za ka iya zaɓar hoton Instagram, ga su nan dai. Za ka iya zaɓar mai shape, za kuma ka iya barin shi yanda yake. Idan ka zaɓa kawai za ka yi taɓa done, zai kawo ka nan. Za ka gyara shi yanda kake so, za ka iya ƙara mai faɗi, za ka iya tsuke shi duk yanda kake so dai za ka yi mai. Bayan ka gama duk abin da za ka yi, za ka iya jawo shi haka. Misali, ga shi kun gani, za ka sa shi. Idan ka sa shi, in ya yi ma, sai ka taɓa done. In kuma za ka ƙara wani, za ka sake taɓa nan add image ɗin. Ko hotuna 100 ne za ka iya haɗa su. Za ka zaɓo. Yanzu misali, kun ga wannan kan da na ciro, za ka iya zaɓo shi kawai sai ka taɓa done. Ga shi nan kuna gani, za ka iya sa shi nan. Kun gani, shi ma za ka iya ƙara mai faɗi, za ka iya tsuke shi ya koma ɗan siriri. Sai ka kun ga gashi nan sun zauna guda biyu cif. Idan sun yi ma, kawai sai ka taɓa nan inda aka rubuta save. Kana taɓawa kawai zai yi saving ɗin hoton ya ajiye ma shi a kan wayarka. Kawai kana gamawa za ka iya zuwa, za ka iya fita ka je ka shiga izuwa file manager. Tun a nan ma za ka ga hoton gashi nan ya yi ma saving ɗin shi. Kun gani, gashi nan, wannan shine hoton ya riga ya yi min saving ɗin shi, gashi nan cikin wayata. Yanzu za ka ga ga kai nan, sannan kuma ga nan. Za ka iya haɗa hoton mutum biyu, za a ga kamar ma a tare suke ko kuma a tare suka ɗauki hoton, amma ba haka ba ne, an canja ma hoton background ne kamar yadda kuke gani, gashi nan dai. To yan uwa, kun ga da yadda ake canja ma hoto background kuma da yadda ake cire ma hoto background kamar da kuke gani. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan ku yi like, sannan ku share ɗin wannan bidiyon. Don Allah ku dage ku share, ku share, ku share, ku share. Mun gode, sai mun haɗe a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.